Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, duba da cewar an samu hutu a fafata wasanni da ake ci gaba da yi a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ke gudana a ƙasar Qatar karo na 22. Tuni dai muka ga jerin bayanai da ke fitowa dangane da wasu 'yan wasa waɗanda ake ganin su suka fi taka rawar gani a cikin wannan gasa na cin kofin duniya, kuma ana ganin zai wuya har a tsallake kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu ko kuma na ƙarshen kakar wasa a watan Yuli ko watan Yuli, da ganin cewar waɗannan 'yan wasa matasa ba su sauya ƙungiyoyi ba. A yau dai za mu duba na tsanaki ne dangane da waɗannan jerin 'yan wasa waɗanda ake ganin da yiwuwar za su iya sauya shiga daga ƙungiyar da suke, duba da cewar a mafi akasarin lokuta a duk lokacin da ake fafata gasar cin kofin duniya ana samun wasu 'yan wasa waɗanda suke fice kuma mafitattun ƙungiyoyi suna ganin su, inda waɗannan fitattun ƙungiyoyi da zaran an karkare gasar na cin kofin duniya suna ɗaukan ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan 'yan wasa don ganin sun inganta jerin jadawalin 'yan wasa da suke ɗauke da shi a ƙungiyoyinsu, kuma sun ba ƙungiyoyinsu dama don ganin cewa sun ci gaba da ƙalubalen neman lashe kofi tattare da ƙungiyoyin da suke wato horaswa da kuma ƙungiyoyin da suke yunƙurin ingantawa. A daidai wannan lokaci dai ko shakka babu, idan ana maganar taka leda ne a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 da kuma jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a gasan, dole ne a faɗi sunan ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, wanda tuni Mbappe dai ya zira ƙwallaye biyar, kuma shi kaɗai ne ɗan wasan da ya bada tallafi aka zira ƙwallaye uku kuma ya zira ƙwallaye biyar a wannan gasa. A iya cewar ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa fice a gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2022 da ake fafatawa. Ko shakka babu, Kylian Mbappe yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda a iya cewar fa watakila su sauya sheka, amma sai dai bayanin Kylian Mbappe babu tabbas. Amma saboda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fita karo gari, dole mu faɗe shi a farkon wannan bayani kafin kuma mu duba na tsanaki dangane da jerin jadawalin 'yan wasa da muke ɗauke da shi a daidai wannan gabar. Kylian Mbappe dai ɗan wasa ne wanda tuni Real Madrid ta yi zawarcinsa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, amma sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi 'yan dabarunta kuma ta hana Kylian Mbappe sauya sheka zuwa Real Madrid. Idan muka dubi Kylian Mbappe a gasar cin kofin duniya a cikin jerin 'yan wasa da suke taka rawar gani, ko da ma ba za su sauya kungiyoyi ba, dole mu faɗi sunan ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda shi ma tuni ya zira ƙwallaye uku. Ga Vinicius Junior a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, ga ɗan wasa Neymar na ƙasar Brazil, Richarlison na Tottenham Hotspur da ƙasar Brazil, shi ɗin ma ɗan wasa Rafinha, dukkaninsu sun yi fice a gasar ta cin kofin duniya da ake fafatawa. Ga João Felix, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda shi ma mun ji bayani da ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ya fidda dangane da makomar dan wasa João Felix, inda ya bayyana cewar fa João Felix da yiwuwar zai iya sauya sheka ya bar ƙungiyar ta Atletico Madrid da zaran an karkare kakar wasa ko ma a watan Janairun shekara ta 2023 mai zuwa. Irin rawa da João Felix ke shi ma yake taka kenan a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A tawagar ƙasar Portugal akwai dan wasa Antonio Silva, duk da cewar dan wasan baya taka leda, shi ma da yiwuwar zai iya samun babban kontragi tare da wata babban ƙungiya mai tsaron ragar ƙasar Portugal din, shi din ma Diogo Costa. Sai kuma dan wasan gaba Goncalo Ramos, wanda shi ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland. Kasar Portugal din ta tabbatar da tikitinta na fafata wasa a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Idan nan ce zan ci gaba da lissafo waɗannan 'yan wasa a cikin kaina ma kawai za mu ɗauki tsawon lokaci ina lissafo su gabaki ɗaya, don ganin cewar fa a wannan shekara fitattun 'yan wasa da dama suna ci gaba da nuna kansu a gasar ta cin kofin duniya. Amma 'yan wasa jeri waɗanda za su fi ɗaukan hankali a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar, ɗan wasa Cody Gakpo ko shakka babu shine kan gaba. Duba da cewar dai Cody Gakpo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata ta zo zawarcinsa, kuma sun shiga tattaunawa tare da jami'in ɗan wasan, inda a ƙarshe ƙungiyar ta Manchester United ta sauya shawara kuma ta je ta ci fano ɗan wasa Anthony daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax a maimakon shi ɗan wasa Cody Gakpo kenan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. A daidai wannan lokaci dai Cody Gakpo ko shakka babu ka sani dan wasa ne wanda yake ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ta ƙasar Netherlands a gasar cin kofin duniya, inda ya zira kwallaye uku a wasannin rukuni da suka fafata, kuma ya iyakan ƙoƙarin sa ya taka rawar gani a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka a gasar ta cin kofin duniya, wasan wato zagaye na 16 da suka fafata a tsakaninsu. Dan wasa Cody Gakpo dai a daidai wannan lokaci har ya zuwa yanzu an tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United tana ci gaba da tattauna da jami'in dan wasan don ganin cewar jami'in dan wasan ya tabbatar mata da cewar dan wasan da yiwuwar zai iya sauya shiga zuwa ƙungiyar ta. A kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, Manchester United dai an bayyana mata cewar fam miliyan 25 zai biya mata buƙata.
Na ganin ta ɗauki ɗan wasa Cody Gakpo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Amma sai dai a daidai wannan lokaci tuni fa rahotanni suka bayyana cewar PSV ba za ta karɓi kuɗin da ya gaza fam miliyan 65 kan ɗan wasa Cody Gakpo ba. To fa, irin rawar gani da Cody Gakpo ke ci gaba da taka a gasar cin kofin duniya daidai wannan lokaci kenan ta bayyana cewar duk kuɗin da ya yi ƙasa da fam miliyan 65 ba za ma ta shiga tattaunawa ba don ganin cewar ta ba da sahali a ɗauki wannan ɗan wasa ma a wato ƙulla wata yarjejeniya har ma a yi lissafin ɗaukansa ba. Abin da yake faruwa kenan, duk ƙungiyar da take buƙatar ɗan wasa, da zaran fa an fara maganar gasar cin kofin duniya, gwamnati duk mai yiwa don ganin cewar ta ɗauke shi. Amma da zaran ɗan wasan ya dangana fafata wasanni a gasar cin kofin duniya kuma ya ƙoƙari kamar yadda Cody Gakpo yi, to dole fa kuɗin sa ya ƙaru. Kuma gashi ɗan wasa Cody Gakpo kuɗin sa ya ƙaru sosai. Tun ana maganan fam miliyan 25 a kasuwar musanyar 'yan wasa, yanzu an fara lissafin fam miliyan 65. To fa, Cody Gakpo a nasa ɓangaren ya bayyana cewar fa in har Manchester United ta dawo zawarcinsa, to fa yana ganin kawai aikin Allah ne. Shi dai abin da ya ce kenan a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Cody Gakpo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma kungiyarsa ta PSV Eindhoven a daidai wannan lokaci. Daga Cody Gakpo, ko shakka babu dole mu ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham, wanda tuni muka ga jerin bayanai suna fitowa kan makomar ɗan wasa Jude Bellingham, kuma mun ga jerin ƙungiyoyi sun fara fitowa bainan jama'a suna bayyana sha'awarsu na ɗaukar ɗan wasa Jude Bellingham a kasuwar 'yan wasa na shekara ta 2023. Ko shakka babu, Bellingham na ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a gasar cin kofin duniya, kuma a wannan kakar ɗan wasan ya zira ƙwallaye 10 wa ƙungiyarsa da kuma ƙasarsa. Ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund dai tana ci gaba da lashe baki dan ganin cewar tana jira da zarar an karkare wato gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya za ta sanya farashi akan ɗan wasa Jude Bellingham. Rahotanni dai sun bayyana cewar ƙungiyar ta Borussia Dortmund za ta buƙaci kuɗin da ya kai fam miliyan 150 kan ɗan wasa Bellingham duk ganin cewar ta ce fanar da shi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kai, waɗannan 'yan wasa suna yin kuɗi gaskiya. Dan a shekarun da suka gabata 'yan wasa ba sa irin wannan tsadar komin irin rawar da suke takawa. Amma yanzu daga ɗan wasa ya ɗan taka rawar gani kaɗan sai gaji ana lissafin fam miliyan 100, euro miliyan 100. Ga ɗan wasa Anthony ma da Manchester United ta ɗauka kamar wasa. Ana maganan euro miliyan 100, sai ga sha ƙarshe a euro miliyan 100 Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Anthony na ƙasar Brazil. To na dai mu jira mu ga yacce abubuwan za su ci gaba da kasancewa a daidai wannan gabar dangane da ɗan wasa Jude Bellingham. PSG, Manchester City, Real Madrid, Barcelona dukkaninsu suna jerin kungiyoyi da ke buƙatar ɗan wasa ɗaukan ɗan wasa Bellingham a daidai wannan lokaci saboda irin rawar da yake takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ko shakka babu, ɗan wasa Hakim Ziyech na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco da Chelsea, shi ma duk irin ƙalubale da ya fuskanta da duk irin koma baya da kawo da wato tashi faɗi da ya fuskanta a shekara ta 2022, ka kalli irin rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco a gasar ta cin kofin duniya. Ko shakka babu, dan wasa Hakim Ziyech mun fahimci cewar in dai har mai horaswa zai bashi cikakken goyon baya kuma zai gwada masa cewar kai ne dan wasan da muke buƙata, kai ne kake taka rawar gani, zai bashi wannan kwanciyar hankali, zai bashi ƙwarin gwiwa. Dan wasa ne wanda ke taka rawar gani. Gaskiya mai horas da yan wasan ƙasar Morocco yayi ƙoƙari da irin ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya da yake ba dan wasa Hakim Ziyech, duba da irin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco a gasar cin kofin duniya. Kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta kawo sura wa dan wasa wato Hakim Ziyech a matsayin aro, amma sai dai Chelsea ta ƙi cefanarwa a kasuwar 'yan wasa da ta gabata sakamakon cewar tana son ta raba gari ne dan wasa Hakim Ziyech na ƙungiyar ta ƙasar Morocco da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ko shakka babu, Josko Gvardiol shi ma dai dole ya kasance a cikin wannan tawaga. A inda halin yanzu ya tabbata cewar ɗan wasa Josko Gvardiol babu wani tabbaci dangane da makomarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, duk da tsawaita kontragin sai a ƙungiyar zuwa shekara ta 2027. Dan wasan dai an bayyana cewar babu wani kuɗin fansa ma a cikin kontragin sa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig ita ne za ta bayyana kuɗin da take buƙata kan ɗan wasa Josko Gvardiol sakamakon irin rawar gani da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ake ci gaba da fafatawa. Ko shakka babu, irin waɗannan 'yan wasa dole ne su yi kuɗi sakamakon cewar suna taka rawar gani a idon duniya a babbar gasa na duniya wanda kowa yake kallo. Kaga kuwa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar su dole ne sai ta fito da maƙudan kuɗaɗe don ganin cewar ta ɗauki irin waɗannan 'yan wasa.
Ko shakka babu dan wasa Josko Gvardiol yana taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Croatia a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina shi ma yana yin iya ƙoƙarin sa ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Idan baka manta ba, ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta fuskanci ƙalubale a farkon gasar cin kofin duniya, amma tunda aka sanya wannan dan wasa a cikin tawagar ta ƙasar Argentina, ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta fuskanci alƙiblar ta kuma ta san me take yi, inda dan wasa yake ci gaba da iya ƙoƙarinsa dan ganin ya tallafa a ƙungiyar ta wato ƙasar Argentina. Dan wasa Enzo Fernandez dai an bayyana cewar RB ko ce ƙungiyar ta Benfica na buƙatan kuɗin da ya kai ma euro miliyan 120 a kansa dan ganin cewa ta ci fanar da shi. To ba kungiyoyi, duk wanda bai samu nasarar ɗaukan dan wasa Jude Bellingham ba ya iya mayar da hankalinsa ga ɗan wasa Enzo Fernandez dan ganin cewar sun ɗauke shi, duba da cewar shi ma ɗan wasa ne mai matuƙar nagarta a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa dai ɗan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Dukkan mu mun san cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba kasafai take ce fanar da 'yan wasanta ba, amma sai dai ɗan wasa Jamal Musiala, ƙungiyar ta Bayern Munich na fatan cewar da zarar an karkare gasar cin kofin duniya za ta shiga tattaunawa da ɗan wasa Jamal Musiala don ganin ta tsawaita kontraginsa kuma ya ci gaba da taka mata lida kamar yadda ya saba. Dan wasa Jamal Musiala ko shakka babu ɗan wasa ne mai nagarta, kuma yana ganin cewa in har zai samu mai horas wanda ya dace da shi, wanda zai koya masa sauran abubuwa da suka rage a cikin wato yanayin da yanda yake taka leda, gaskiya za a yi ɗan wasa mai matuƙar yaji wanda fa sai an yi tare-tare kafin a dinga tare shi a cikin jerin wasanni da zai dinga fafatawa ƙasar ta Jamus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich. Idan baka manta ba, a gasar cin kofin duniyan kafin cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus sai an yi tare-taren ake tara ɗan wasa wato Jamal Musiala, yayin da dai ɗan wasan, duba da cewar ɗan wasa ne mai ƙarancin shekaru, yana fuskantar ƙalubale na rashin gogewa, dole ne babu yadda iya haka nan kungiyarsa ta yi adabo da gasar na cin kofin duniya. Amma za mu jira mu gani da yake abubuwa za su ci gaba da kasancewa dangane da ɗan wasa Jamal Musiala, Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, Josko Gvardiol na Croatia, Cody Gakpo na Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da suke ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin duniya. Za mu jira mu ga makomar waɗannan matasan fitattun 'yan wasa, duba da cewar su ne jerin 'yan wasa manya waɗanda ake ganin nan ba da jimawa ba za su sauya shiga daga ƙungiyoyin da suke takawa leda zuwa wata babbar ƙungiya a nahiyar Turai. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa. Na gode.